Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا عديتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، فلا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد.
فصل. الوجه الرابع أن يأتي من الكلام بمجمل أو ويلفظ من القول بمشكل ممكن حمله على النبي صلى الله عليه وسلم أو غيره.
Cewa ce fasali ne alhukum fi ma law kana al-kalamu ya tamilu sabban aw ghayrahu, hukuncin zancen da zai iya ɗaukan zagi, zai iya ɗaukan wata fuskar ba zagi ba. To shine ya ce alwajhur rabi'u, fuska ta huɗu, an yi atiya min al-kalami bi mujmalin, ya zo a cikin magana da mujmal, wato islahi ne na ulama usulul fiqh, ba mujmalin na kishiyar mufassalin ba ne, mujmal na alfazu. Akwai wanda yake muhukamu, akwai mujmalu, akwai mufassalu. Mujmalu shine wanda ake zuwa da kalma sai dai ka bincika ka ga ya zaka kalle ta, kamar wadda Qur'ani ya ce wasariqu wasariqatu faqada'u aydiyahuma. To wannan kalmar sariqu mujmali ce, shi yasa malamai suke ta kallanta. Maluku ya ce da wanda ya shiga ya ɗauka a ɓoye ya fita ba izini, da wanda aka ba shi mulki ya riƙe gwamnati ya ɗebi kuɗinta, shi a gurinsa duk da wannan da khiyana duk abu ɗaya ne, saboda mujmali ne, kowa da yadda yake kallonsa. Kamar wadda annabi alaihi ce alƙatilu la yarisu, wanda ya kisa baya gado, saboda haka mujmali ne. Kowane faqihi da malamin makaranta ta mazhabobi wanda ya kalli maganar, saboda qatilu ice. Wani ya tafi akan qatilul amdi ko qatlul amdi, kisan ganganci, saboda haka wannan ba zai gado ba. Wani sun tafi akan qatlul hada'i, kisan kuskure, in an yi to ba zai gado a diyyar da ya ka biya ba. Waɗansu sun tafi akan qatlul adali, ko da na adalci ne, shine wanda yake zartar da hukunci a gwamnatin ƙasar, in wanda zai gada ya yi kisa ko aka kashe shi, aka yanke masa hukuncin kisa, shi zartar da hukuncin kawai. Suka annabi alaihi qatil ya ce ko suka ce ya shiga ciki, da qatlul amd da qatlul khadi da qatlul adli kawai da abu ɗaya ne kawai shikenan. To wannan shine mujmalu. Yace idan mutum ya zo da kalma wai take mujmala ce, za ta iya ɗaukan wannan, za ta iya ɗaukan wannan, za a yi ta kallanta da fuskoki. Waya lafizu min alqawli bi mushkilin, ya lafazi da magana wacce take mushkil, wato ba rikitacciya ba ake nufi mushkil a nan, ana nufi wacce take iya ɗaukan fuskoki. Mumkinun hamluhu ala nabi sallallahu alaihi wasallama aw ghairihi, zai yi wa iya ɗaukanta a ɗora ta akan annabi alaihi salam ake nufi, aw ghairihi ko kuma waninsa ake nufi.
ويتردد في مراد به من سلامته من كروه
Inda makaruhi aw yutaraddadu fil muradi bihi, ko kuma akai a komo wajen me ake nufi da shi, min salamatihi min al makaruhi, daga kubutarsa daga makaruhi, aw sharrihi ko kuma sharrinsa. Kalma tana iya ɗaukan wa'annan gaba ɗaya.
Fa huna mutaraddadun nazari.
To wannan anan mutaraddadun nazari abin kaiwa da kuma ne wajen lura.
Wa hayratul
ibari da kuma rudewa ta ibra, wato shine lafazi da za a ibra ko ibratu, furta kalma da za a samu rikici. Da su iktilafil mujtahidina, da matsan matar sabanin mujtahidin, kamar ne na faɗa alkamar sari'u da kanwa qatil ɗinnan, iktilafil mujtahidin.
Waqfatul
istibra'il muqallidina, da kuma tsayuwar istibra'il muqallidina, muqalladai wanda muqallidina ko muqalladina, in muqallidina su mabiya kenan za su samu kuɓuta, ko kuma muqalladina su wanda ake ratiyarwa. Li halika man halaka an bayyinatin wa haya man hayya an bayyinatin. Sai kaga abin nan iya anan Qur'ani ya ɗauka, amma ba da sumbar ayar ba, shine kamar mai da shi kamar magana, wanda zai halaka halaka akan yana sane, wanda zai rayu ya rayu shi ma yana sane.
Aminhum man gallaba hurmatan sallallahu alaihi wasallam wa
Nabi hima irdihi. Daga cikin malamai akwai man gallaba hurmatan Nabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya rinjayar da alfarma annabi alaihi salam da mutuncinsa, wa hama hima irdihi, ya kuma kare katangar mutuncinsa. Hajjasara alal qatli, ya yanke hukunci ce kawai a kashe mutumin da ya yi amfani da irin wannan lafazin. Kawai ɓangaren mutuncin annabi suka yi birin jayar kawai a kalli wannan shi a kashe wanda ya yi haka.
Wa minhum man azzama
mataddami, waɗansu kuma da cin malaman sai suka ga girman jini na ɗan adam cewa a zubar da shi, a'a. Wadar alhadda bi shubuhati, sai kiyaye kare haddi da shubuha, saboda annabi alaihi salam ya idra ul hudud bi shubuhat. To ko kaka aka samu da ɗan makardada sai amfani da ita lihtimalil qawli, domin zancen yana iya ɗaukan kalma biyu, ya dauna ya dauna. To waɗansu malamai suka ce ko alfarma annabi alaihi za a duba kawai a yanke masa hukunci, wani suka ce a girman jini za a gani sai a yi dar'il hudud bi shubuhat.
Wa qad ikhtalafa a'immatuna rajulin
fi rajulin, malamanmu sun yi saɓani a cikin hukuncin mutum damahu garimuhu, yabinsa bashi ya fusata shi.
Faqala lahu salli
ala Muhammadin sallama. Kamar yadda ƙasashen Laraba suke, da an zo za a yi wata rigima ko a mota ko waye sai ce salli ala Muhammad ko salli ala nabi, sai ka ji kowa gurin ya ce Allahumma salli ala Muhammadin. To zan ce ba a fiye san haka ba dai, to amma yana maganin fitina tunda ba mai da raddi ake mara kyau ba. To shi da ya zo sai ya gaya masa ya ce da salli ala Muhammadin sallam.
Faqala lahu talibu,
To shi wanda yake bin haƙƙin sai ya ce sallallahu ala man salla alaihi, kada Allah ya salati ga wanda yau annabi alaihi salati, kaga ya fusata. Sai aka ce da Sununu
hal huwa kaman
shataman nabi sallama aw shatamal malaika allazina yusalluna alai, shi kama wanda ya zagi annabi ne alaihi salamu, ko kuma ya zagi mala'iku da suke wa annabi alaihi salatu wasalam salati.
Qala
Qala la, sai ya ce a'a.
Idza kana ala
ma wasabta min al-gadabi, in ya zama abu abinda ka siffata na fushi ne ba za a ce ba haka ba.
Li'annahu lam yakun
mudmiran ashatma, domin bai zama ya ɓoye zagi ba, ba ɓoye ba, bai bulle a ransa zagi yake nufi, a'a.
Wa qala Abu Ishaq
Albaraki, Abu Ishaq Albaraki yace Asbagu bin al-Faraji da malam Asbagu dan Faraji la yuqtalu, ce ba a kashe shi na ma shataman nasa, domin mutane izaga.
li'annahu Wa hadha
Na hawa qauli Suhunun, wannan shine kwatankwacin maganar Suhununu.
Li'annahu lam ya'zir
bil gadabi, bai masa uzuri da fushi ba.
Fi shatamin
nabi sallallahu alaihi cikin zagin annabi tsira da mucin Allah.
Walakinahu lamma tamala al-kalam
Sai dai cewa shi inda hu yanda zancen ya zama yana da harshen damo a gurinsa.
Walam takun
ma'ahu qarinatun, kuma a tare da shi babu wata qarina, wata alama ala shatamin nabi sallallahu alaihi wasallama, ita ke nuna zagin annabi mai tsira da amincin Allah, salawatullahi alaihim, ko kuma zagin mala'iku amincin Allah ya tabbata gare su.
tadullu aw shatamul mala'ikati Wala muqaddimati,
Ba kuma wata muqaddima ta ilimi yuhmalu alaiha kalamuhu da za a ɗau zancen sa akai a ce zagi yake nufi.
Bal al-qarinatu,
Sai dai karina, wato yanayin da aka yi magana da fusata shi da aka yi, ta dullu ala anna muradahun nasu, cewa abin da yake nufi mutane,
gairu haula'i,
ba wa'yancan ba, ba mala'iku ba. Domin faɗa ɗaya gare shi salli ala nabi, to shine.
Wahimila qawluhu wa sabbuhu liman
yusalli alaihi al'ana. Yau sai aka ɗauki zancensa da zaginsa ga wanda ya yi salatin a gurin shi wannan mutum da shi yake. La'ajali amri al'akari lahu in bi haza inda gadabe, domin wani ne ya umarce shi a cikin fushi, sai suka ce wannan za a ɗauka.
Wa hadha ma'ana
ƙauli Suhununi, wanda ita ce ma'anar faɗar Suhunun.
Wa huwa mudabiqun li'illati
sahibai, shine ya dace da dalilin sahibai, wato abokansa guda biyu da suka wuce.
Wa sahaba Haris
ibn Miskin, al-Haris dan Miskin alqadi ya faɗi wa gairuhu, da wanansa ya tafi hadha ila al-qatl, a cikin kwatankwacin wannan ya ce kawai kisa ne.
alqadi, fi misli Wa tawaqqafa
Abul Hasan al-Qabisi, Abul Hasan al-Qabisi ko sai ya shiru fi qatl rajulin, cikin kisan mutum.
Qala kullu sahibul
Hundikin arnanu, haka ya ce walau kana nabiyyan mursala.
Law kana
Kullu sahibi hundikin qarnan, ce dukkan mai hotel, ya ce karnanun wato mara kishi ne, shine karnan. Shi karnanu da ƙawadu da ƙarnadu suna da bambanci. Shi ƙarnanu shine wanda yake shigar da mutane inda matansa suke, ko shigar da su inda ƙannansa suke mata, ko kuma 'yan uwansa mata, bai damu ba don kuɗi zai samu. To shine ƙarna, wato da yusi ne, ba shi da kishi. Shi kuma ƙawadu shine wanda yake haɗa maza da mata a guri a yi caca kuɗi don ya buɗe guri na masha a kurin ana taro, na ƙawadu kenan. To amma ita kalmar sahibu hunduk magana ce, kinaya ce. In aka ce ɗawilun nijadi, mai tsawon maratayin takobi, me yake nufi? Mutum ne dogo. To haka ya ce sahibu hunduk ana nufin mai kuɗi, mai kuɗi shine ma'anar sahibu hunduk. Domin a wancan zamanai na duniya kusan kowa yanzu duk wanda kaga ya gina hotel da gurin kwana da komai, talaka ba zai iya ba. To shi yasa an ce sahibu hunduk, wato mai kuɗi ne. To sai nuna cewa duk masu neman kuɗi mafi yawa a wa'insu lokatai sukan zama ba sa kishi. Matarsa za ta yi ta hudda da kowa, a yi ta abubuwa, ko ya gina guri ya sa matar a ciki da sauran jama'a suna zuwa ana ta fita, so da dukiya tana shiga, bai damu ba. To kawai sai ya ce kullu sabi fundukin karnanu, duka mai hotel mara kishi ne, walau kana nabiyan mursala, ya ce ko da annabi ne da aka aiko.
Fa'amara bi shaddihi.
To yana faɗa sai ya ba da umarni bi shaddihi, a tsare shi, bil quyudi, da maruruwa, wata da yake alaihi, da kuma tsaurara masa.
Hatta yustafhama
ana bayyana ta ala jumlati alfazihi, har sai an samu shaidu, an nemi hujjoji, an nemi shaidu, an fahimci wato jumlatin alfazihi, jumlolin wannan alfazan da ya faɗa.
Wa ma yadullu
alama qasadihi, da abin da yake nuna manufarsa, burinsa.
Hal arada ashabal
fanadiqil ana, yana nufin ma'abota hoton na yanzu.
Fa ma'lumun
annahu laysa fihim nabiyyun mursal. Eh, an san cewa babu annabi mursali a cikin masu hoton na yanzu.
Fa yakunu amruhu
akhaffa, to al'amarin sai zama da sauƙi.
Wa qala lakin,
Yace sai dai zahiru lafazihi, zahirin lafazinsa al'umumu li kulli sahibi fundiqin, wato umumi ne, Magami ne da dukkan mai hotel, minal mutaqaddimin wal mutaakhirin, da na da da na yanzu.
Wa qad kana fi man taqaddama min al-anbiya'i wa rusuli
man iktasaba mala, daga cikin wanda suka gabata na annaba da mursali akwai wanda ya neman kuɗi, ya kasuwanci. To shine ma'anar sahibi fundiq, wanda yake dan kasuwa ne neman kuɗi.
Qala
Damul muslimi la yuqaddamu alaihi
muslimi yuqaddamu alaihi
La yuqaddamu alaihi illa bi amrin bayyin. Jinin musulmi ba a wato far masa a yanke hukunci a kansa sai da al'amari wanda yake a fili.
To wa ma turaddu
alaihi ta'wilat, da kuma wanda wato zace-zace da fuskoki za su iya ɗauka.
La budda
min im'anin nazari fihi, akwai buƙatar im'anin nazari, wato maka duba, a tsaya a duba, a duba, a duba, a duba. Shine ma'ana abin ya taji ila ta'anni, abin abu a hankali, sannan wa ta'ammuli, yana buƙatar lura, sannan ya buƙatar im'anin nazari. Abu uku ake.
To haza ma'ana kalam,
Shine ma'anar zancensa shi da ya gabata.
Wa hukiya an Abi Muhammad bin Abi Zaidin
Alkaran Alƙairawani rahimahullah, an hakato daga Abi Muhammad dan Abi Zaid al-Qayrawani, shine ma abocin risala.
Fi man qala la'ana Allahu al-araba,
Duk wanda ya ce la'anallahu al-araba, Allah ya la'anci larabawa, wala anallahu bani isra'ila, Allah ya la'anci bani isra'ila.
Wa la'ana Allahu bani adama,
Ya ce la'anallahu bani adama, Allah ya la'anci mutane.
Wa zakara annahu lam yurid
yurid anbiya, sai ya ce shi baya nufin annabawa.
Wa inna ma
Ratu zalimina minhum, sai dai yana nufin azalimai a cikin su.
Anna alaihi
il adaba, wato sai jikinsa ya gaya masa ko ya faɗi wannan, alaihi adaba, aladabtar da shi bi qadri ijtihadi sultan, da gwargwadon abin da mai mulki ya gani, ko alkali ko sarki ko gwamna, gwargwadon abin da ya ga dace a masa. In dai ya dalaki ya ce la'anallahu al-araba, to sai an tuhume shi. La'anallahu bani isra'il, sai an tuhume shi. La'anallahu bani adama, Allah ya lanci mutane. To wannan kalmar mutane ai akwai annaba a ci, akwai manzanni alaihi salam. Larabawa ma haka, in afta akwai Annabi Shu'aibu alaihi salam, akwai Annabi Salihu alaihi salam, akwai Annabi Hudu alaihi salam, akwai Annabi Isma'ila alaihi salam, akwai khatimun nabiyyin wal mursalin alaihi salam. Su biyar ne daman annaba larabawa. Tun ya ce Allah la'anci larabawa ya shiru, to ya shigar da biyar ɗin nan. In ya ce Allah la'anci banu Isra'ila, kaga duk ƴaƴan Annabi Yakubu alaihi salam, Annabi Ishaq, Annabi Isma'il da Annabi Yusuf da Annabi Yakubu, duk wa'annan habita kan Annabi Musa alaihi salam da Annabi Isa alaihi salam da Annabi Dawuda alaihi salam da Annabi Suleiman, duk suna cikin banu Isra'il. Shikenan la'anta ta hau kansu.
Wa kazalika abta fi man qala la'ana Allahu man
harrama muskira. Haka nan ya ba da fatawa cikin wanda ya ce la'anallahu man harramal muskira, Allah ya la'anci wanda ya haramta abu da mai samaye.
Wa qala lam a'lam
man harramahu, da aka ritsa sai ce ban san wanda ya haramta ba.
Wa fi man la'ana.
To wannan shine hukunci. Sannan wa fi man la'ana hadisa la ya bi hadirul libadi, shi ya la'anci hadisin da ya ce la ya bi hadirul libadi, kada dan binni ya sayarwa da mutumin ƙauye kaya.
hadisan
A wata rawa ya ce walau kana akhahu,
ma ja
wato walau kana akhahu, ko da dan uwansa ne, li abihi wa ummihi, wasu ɗaya uwansu ɗaya, shi na zaune abu ne, wancan yana ƙauye, ya kawo kajinsa zai sayar, ko raguna zai sayar, ko raƙuma zai sayar, ko shanu ko hatsi ya kawo zai sayar, to kada dan uwansa na cikin gari ya karɓa ya sayar masa, a bashi sai da kayansa, saboda kasuwa ta kanta da kanta kurin.
Dan birni in ya zo daman ya sanya gida da bulo, ya filasce shi, ya sa lantarki, ka iya kwandishin, ya waye. Mutumin ƙauye ko ba ruwansa. In ya zo ya sai yana da ɗan gidansa wanda ya saba, wataƙila a yi daɓe, a zo mata su ta a yi nakiya, a yi ta kaɗe-kaɗe, a yi daɓe. Shi kenan ya gina gidansa ya zamansa. In ya samo ya zo ya sai daddawarsa, ya so barkonansa, ya abubuwansa dai na ciniki, ya so ‘yan kansa zai saka ranar kasuwa don saka ran juma'a. Amma da ya haɗu da ɗan birni sai cusa masa dogon buri. Har yanzu in ka sai da kayan nan sai ka buge unguwarku, sai ka gina gidan bolo, sai ka rufe kwano, sai ka je ka sako katon janareto ka dinga kunna. To ya kunna mutane fitina da tsada za ta game duniya. Annabi sai ko uwarsu irin uwansu ɗaya, an hana ije ya sayar masa, ya bashi ya kayan sai sayar a kasuwa. To shi ko yanzu ikon Allah a ƙasashen kudu akan haka suke tafiya, amma nan ko ba ma tafiya akan wannan. Duk wanda ya kaya kayan bini za su karɓa siyo kayan farashi, sai ta tsada ta mamaye mu. Amma an ka tafi can wajen su Fatako da sauransu nan kudu ba haka suke ba. Idan ka kai tumatiri to sun yi rumfuna da gurin ajiyewa da tattasai, albasa. In mutum ya je kawai sai buhu nawa ka kai ko kwando nawa ka kai, kwando 500, ko kona kwando kuɗin ajiyarsa ₦5 ne. Idan an sayar kamashinsa ₦5 ne. Amma dukkaninsu ba wanda zai saka maka baki a kan sayarwa, kawai ajiya za su yi su ajiye maka. In aka zo ka gama sayarwa kaf, to ya kwana ɗaya ko biyu ₦5, sannan la'adar ₦5, sun karɓi ₦10 10, shi kenan. Masu saka baki ka kawo kaya su dinga ganin sai sun ci riba, wannan ya dafa, wannan ya dafa, wannan na kama na kama. Kayan da za a sai da shi ₦1,000, wayannan su zo ya kama sai ya zama 3,000. To ba sa wannan. Amma nan ɓangaren da annabi sai yana muni masu wannan. Wancan kaya cikin sauƙi, kuma su koma gida da kuɗin su ramkaf, sun tara kuɗi su sai naman su, sai tantakwashi su, sai man su na ja, su sai bagin su tafi da shi gida, ko ba abin da ya cuci wani. To annabi sai ce Allah kada wannan binni ya sayo da mutumin ƙauye kayansa. So sai wani ya ji haushi sai ce Allah ya la'anci wannan hadisin.
Wala
ana man ja'a bihi, sai kuma ya la'anci ma ja'a bihi, abin da ya zo da shi, wanda ya zo da shi.
Annahu in kana yuzar bil jahli,
sai ya ce ya kasance in ana masa uzuri da jahilci ma'rifati sunani, kuma da rashin sanin sunna, hil adabul waji'u, to aladabtar da shi dadabta mai tsanani, wato jikinsa ya gaya masa sosai.
wa adamil fa alayhi
Amma shi wannan al-uzur bil jahalin shine farkon shiga musulunci, bai wuce wata 6 a musulunci ba, sannan ko baya mu hauda da musulmi ko bai san sunna ba. Da aka faɗa iji shi kawai sai abin ya masa rashin daɗi, ko sai wannan la'anar da wanda ya zo da shi da hadisin gaba ɗaya. To za a yi masa uzuri, amma sai Allah tabbatar da shi da daftarwa mai ciwo.
Wa zalika anna hadha lam yaqsid bi zahir halihi sabba Allah.
Sai ce wannan ya kasance anna hadha lam yaqsid bi zahiri halihi, bai nufi da zahirin halinsa ba sabballahi, zagin Allah, wala sabba rasuli, ko zagin manzon Allah sallama.
Inna ma
Man harramahu minan nasi, ya ra'anci wanda suka haramta daga mutane. A ruwan yana nufi, wato shi yana nufin wasa malaman fikihu da suka ɗau hadisin suka baɗi suka yanke hukunci, sai ce su yake nufi. Kalma za ta iya ɗaukan haka. Man harramahu minan nasi ba su ne, wato mujtahidu ne yake nufi.
Ala nahwi
Fatawa Suhununin wa ashabihi fil mas'alati al-mutaqaddima, abu sakotan kwacin fatawar Suhununi da malayan uwansa ko kuma almajiransa a cikin mas'alar ta gabata.
Wa masul hadha ma yajri fi kalami
sufaha'in nasi, kwatankwacin wannan shi ma abin da yake gudana a cikin maganar sufaha'in nasi, wawayen mutane, ba'dihim li ba'din, shashen sai ga dan wasu magana in sun zo suna wauta da katobara.
min qawli Ya ibn
Ya bina alfi khinzir, kage wauta ce. Kasan wanda in suka zo tsakanin nan Sai Balarabe a kashi ƙasar nan sai kawai sai ya ce wai a faɗa masa ya sunan jaki da Hausa. Wasu mulhimar in aka gaya masa sai ya riƙe. Ya sunan kare, ya sunan kalib, a ce kare shi kenan. To da ya tashi yana da bakin hali, da ya tashi a wani dinga ɗalibai kenan wannan kalmar, kai kare ko kai buri, kai kaza kaza. To akwai masu bakin hali irin wannan a cikin mutane, ce ya fi na alfa khinzir, ya dan wato kokobiro guda 1000, wato alhanzir guda 1000.
Wa ya ibn
Mai ata kalbi, ya ɗan kare guda 100.
Wa
Wa shibhihi min hujril qawli, da makamancinsa daga wato katobaran magana, mummunan kalma.
Wala shakka annahu yadkhulu fi
misal hadha al-adad min aba'ihi wa ajdadihi jama'atin min al-anbiya. Yace ba makawa a cikin wannan adadin, ya ce guda 100 da 1000 duka wato hinzirai ne. To a cikin wannan adadin ba maka a cikin iyansa da kakanninsa sai an samu jama'ar annabawa.
Wala alla ba'd hadha al-adad
Munqadun ila Adam alayhi salam. Wataƙila wannan adadin munqadun ila Adama, wato in ce munqadun a nan yana nufin yana tikewa, muntahin ila Adam, yana tikewa zuwa Adamu alaihi salam.
Wayanbaghi
Zajaru anhu, ya kamata a tsawatar a kansa.
Wa tabyun ma jahila.
Wata bina ma jahila qailuhu minhu, wato abibi za a yi a kwabe shi, sannan a yi masa bayanin abin da ya jahilta a cikin abin da ya faɗa, a ce abin da ka faɗa ɗin nan zai iya jan geza ya zamana a cikin iyayen da ka faɗa da kakannin akwai annabawa, tunda mutum 1000 kaci, wataƙila aka dinga bin zuri'a zuwa dubun sai an kai kan Annabi Adamu alaihi salam. Ya kama an kace 100 ɗin, to sai a kwaɓe shi kakka kuma sana gaya masa kuskuren abin da ya faɗa a cikin jahilci. To abu na uku kuma ba zai wuce wa shiddatul adabi fi, sai kuma an tsananta ladabtar da shi kuma. Harshen nan malam, Allah ka raba mu da hadarin sa malam. Ana magana da yanzu akan mu take, duk za mu ji tsoro da mu da zuri'ar mu, kada Allah jarabe mu da wannan. Allah ya kashe mu zallatul lisani, Allah ka raba mu da sharrin harshe, yanka wuya yake, Allah raba mu da shi.
Allah saka annabi.
Amin sallah.
Walau ulima annahu qasada sabba man fi abaihi min al-anbiya'i ala ilmi
Laqutila, yace wa ulima, walau ulima, da an sani annahu qasada sabba man fi abaihi min al-anbiya ala ilmi, ya zagi wanda a cikin iyayensa akwai annabawa, ya san haka ya zage shi, to laqutila, sai a kashe shi.
Wa qad yudayyiqu
Yaqul qawlu fi nahwi haza, Wato ana kuntata magana a cikin kwatankwacin wannan.
hadha. Law qala rajul
Lirajulin hashimiyin, da zai faɗa ga mutum ba Hashimi, ba Larabe ne, ba Ƙureshi Hashimi, sai Allahu bani Hashim, ya ce la'ana Allahu bani Hashim.
Wa qala aradtu
Zalimina minhum, ni a zaliman ciki nake nufi.
Aw qala rajulun min sallallahu alaihi wasallam
zuriyatin nabi sallama qawlan qabihan fi aba'i. Subhanallah. To wannan fa shi zamanin mu kenan. In ya faɗa ga wani mutum min zuriyatin nabi sallallahu alaihi wasallama, da cikin zuriyar annabi alaihi wasallam, ya faɗa masa qawlan qabihan, magana mummuna mara daɗi, fi aba'ihi, a iyayensa, aw min nasalihi, ko kuma daga wato nasal nasa, wato zuri'arsa, aw waladihi, ko kuma daga 'ya'yansa.
aw min aw waladi
Mamman da yake nufi a nan, wato mutum ya faɗa wa wani daga zuri'ar annabi alaihi ya faɗa masa wata kalma a cikin 'ya'yansa. So nan min nasalihi aw waladihi, abin da yake nufi shine wato shi mutumin yana da dangantaka da nasalin nabi alaihi salam, ko kuma waladin nabi alaihi salam. Waladin nabi alaihi salam shine 'ya'yan da Fadima ta haifa radiyallahu anha, al-Hasan wal Husayn. In ya zage wanda yake da dangantaka zuwa wannan, ko kuma abin da al-Hasan da Hussein su kuma suka haifa, abin da ya sama shine nasalu. To in ya san mutum yana da wannan jinin, Ya zage shi yana sane, to kutila.
Ala ilmin minhu.
Ala ilmin minhu, yana sane cewa annahu min zuriyatin nabi sallallahu alaihi wasallama, yana cikin zuriyar annabi alaihi salam.
Walam takun
Kun qarinatun fil mas'alataini, kuma babu wata qarina a cikin mas'alar ta katari ta kasisa ba da abaihi, wacce take nuna keɓance sashen iyayensa, wa ikirajan nabi sallallahu alaihi wasallama, da kuma fidda annabi alaihi salam yamman sabbahu minhum, da wanda ya zaga daga cikin su. To yana akwai hadari ƙwarai kuwa. Kai. Wato hadarin wannan yanzu cikin al'umma ake, kowa baya kiyaye wannan abin, ɗaukan abin ake kamar mai sauƙi. Bai ta yi mata haka na gida, musamman in akwai kishi, sai su ta faɗan maganganu wanda ba su da kyau. In anan ba a yi musu ba, kowanne yana shiga kabari za a kama shi, ba za a ƙyale shi ba, kuma zai har kiyama zai kai a haka. Kuma ana tashin kiyama Ubangiji yake masa hukunci. Kuma wanda aka yi wa wataƙila bai sani ba, ko da ya yi masa addu'a Allah ji kansa, za yi addu'a ma ba za a ji kansa ba, domin in sai dai in ya yafe masa wannan. Saboda akwai haɗari sosai rayuwar nan ta yau ta rashin tarbiyya da ake fama da ita.
Wa qad ra'aytu abi Musa ibn Manasa liman qala rajulun la'anaka.
Shi na gani ga Musa dan Manas fi man qala lirajulin, cikin wanda ya faɗa ga mutum, ila Adamu alayhi salam, ya ce Allah ya la'anci ka zuwa Adamu alayhi salam.
la'anaka Allah Annahu in sabata alaihi
zalika qutila, in wannan ta tabbata haka ya faɗa, to za a kashe shi.
Qala al-qadi.
Alqali Iyad, shi mai ashafa, ya ce wa faqahu Allah, Allah ya masa gaman katar.
Qad kana ikhtalafa shuyukhuna fi man qala li
shahidin shahida alaihi bi shay'in, malaman mu sun yi saɓani fi man qala li shahidin, wanda ya faɗa ga mai shaida, shahida alaihi, da ya shaida a kansa, bi shay'in, a wani abu, wato an sami mudda'a alaihi ne, an yi ƙaran mutum, to sai aka zo aka ce a zo da shaida wanda zai ba da shaida akan abun wanda ya ƙara, sai ka shaida. Ana zuwa da shaidar, to sai shi wanda ake zargin sai ya ce wannan mai shaidar tawa kaza ne, ban yarda da shaidarsa ba. Sannan shi wanda yake shaidar sai ya ce tattahimu ni, kana zargina ne, kana tuhumata? Sai ɗayan ya ce ya oyo tahamuna wa kaifa anta, annaba ma ana zargin sa, kuma kai waye? To an samu matsala kenan. Na lalace. To kenan mutane suke ta yau ya ɗauke martabar annabta kamar abu mai sauƙi, da mutum ya ɗauko wani abu nasa sai dinga kwatanta ya annabawa kaza. Dan nan akwai wanda ya magana cewa ya ce mutane suna cewa asiri ƙarya ne, ya ci annabin Allah, wai shi dan ya taba shi. Kaga wannan hadari ne. Wannan karin magana ce ba daidai ba ce. Wannan karin magana mutum ya ta shari'a sai ta kama shi a hukunta shi.
Kana shaykhuna Abu Ishaqa.
Shehuna Abu Ishaq bin Ja'far
ibn Ja'far yara qatluhu.
Yana ganin kashe shi za a yi liba sha'ati zahirin lafazin, saboda munin zahirin lafazinsa.
Wa kana al-qadi Abu Muhammad bin Mansur.
Shi kuma alqadi Abu Muhammad bin Mansur tawaqafu anil qatl, ya to ya tsaya a bisa kisan, ya ce a'a, sai ya shiru shi.
Ihtimalin lafzi
inda wato domin lafazin a gurinsa zai ɗauki an ne kuna khabara, ya zama labari yake yin an manta ittamahum min al-kufari, yana ba da labarin wanda kafirai suka tuhuma, labarai kafirai wawaye marasa adalci suka tuhuma annabawansu alaihi salam.
yakuna khabran, amman ittaham
To in wannan yake nufi, to zancen ya zama harshen damo, saboda ka shi bai ce a kashe shi ba.
Wa afta fiha qadi
Qurtuba. Abu Abdullah ibn al-Hajj, shi kuma qadi Qurtuba shine Abu Abdullah ibn al-Hajj, Ya ba da fatawa bi nahawin min haza, da kwatankwacin wannan. Amma fa Ibn al-Hajj ɗin nan ba sahibul madkhali ba ne, ba wanda ya madkhali ba ne.
Abu Abdullahi bin Haji.
Haza Ibn al-Hajj sahibul madkhali. Wa shaddada al-qadi Abu Muhammadin, al-qadi Abu Muhammad ya shaddada tasfidahu, wato sa masa mari shine tasfid. Shi yasa annabi da yake cewa in Ramadan ya zo sufidatil maradatul jinni, sufidatul shayatin, shine tasfid. Ana cewa wa nahnu gada ta uqi da fi kazazin rafadna fawqa rafidin rafidina wa kunnal aymanina idzal taqaina wa kana al aysarina banu abina fasalu saulatan fi man yalihim wasulna saulatan fi man yalina fa abu bis sahabi wa bin habi wa bis sabaya wa ubna bil mulki musaffadina. Shine wannan tasfid kenan, musaffadina, suna cikin maruruwa, sama samari sosai. Wa adala sijina, wa tsawaita kurkukunsa, ya yi masa sun mastahlafahu ba'adu, sannan ya sa shi ya rantse ne mai rantse bayan haka suka zai ma shahida bihi alaihi, ya bisa ƙaryata wanda ya ba da shaida, cewa wanda ya ba da shaidan nan shi bai yadda da shi ba, to sai a ce ya rantse. Ya shahadatu ba'ada man shahida alaihi wahanun, wato in a cikin shaidar wanda suka ba da shaidar an sami rauni ya shiga, wanda tuhuma ta shiga, ba shaida ba za ta iya tsayawa ba, sun ma'adalakahu, sai sake shi.
Wa shahadtu
Shekhan alqadi bin Isa, na riski shehunmu alƙadi Abu Abdullahi dan Isa
Aba Abdullahi ayyama
qada'ihi, lokacin yanke hukuncinsa a kotunsa kenan.
Utiya bi rajulun.
Hatara rajulan, an zo da mutum hatara rajulan, ya faɗa wa mutum katobara bakar magana.
Ismuhu Muhammadu.
Sunan wanda aka gaya magana Muhammadu.
Summa qasada
ila kalbin, sai kuma ya je tadda wani kare a kwance, fada rabahu birijili, ya sa kafa sai dunkuri karan, ya doki karan.
Wa qala lahu.
Sai ce da shi: "Qum ya Muhammad, qum ya Muhammad."
Ankara rajulun an yakuna.
Qala zalika, to sai shi mutumin ya musu, yace shi fa bai faɗa haka ba.
Wa shahida alaihi laqifun minan nas.
Lafifun minan nas, sai jama'a daga cikin mutane suka ba da shaida akan haka yi.
Fa amara bihi.
Ila sijini, sai ya ba da umarni a kai shi kurkuku.
Wata ƙasa.
Wata ƙasa an halihi, to sai bibi halinsa, ta ƙasi ke ta ƙasa an halihi. Amma abin da yake nufi bin halin nasa, aka kai shi kurkuku, to sai a koma bayan rayuwarsa, sai a ga da suwa yake hudda, suwaye abokansa, maganganunsa da yake yi a baya yake yi, to da wannan za a yanke hukunci. In aka ga miyagu mutanen kawai ne duk abokansa, kullum maganganunsa babu ladabi a ciki, maganganu ne babu girmamawa, to sai a sa cikin hukuncin za a tsaurara hukunci. In aka tarar ba shi da abokai miyagu, sannan ko maganganunsa da aka samu ba shi da miyagun kalmomi, wani tsautsayi ne dai a yanzu, to sai a yanke hukunci akan sauƙaƙa masa. Shine taƙassa an halihi. Hal yashabu man yustarabu bidinihi, ka gani shi yana abotaka da wayanda ake kokwantan addinin su, ba a amince masa ba.
Falamma lam yajid ma
Kawai ribata bi itiqadihi, yayin da ba a sami mayu kawai ribata, abinda zai ƙarfafa wato kokwanto a kansa ba, bi itiqadihi, a cikin kudirinsa na zuci, da rabahu bis saudi, sai aka yi masa bulala, wa dalaqahu, kuma aka sake shi. Alhamdulillah. Aqulu qawli hadha, astaghfir.